له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau ita ce ranar 13 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ɗin ita ce ranar 13 ga watan uku shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, mun ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Don yan uwa ba mance ba, har yanzu dai muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, wanda mun tsaya ne aya ta 104 a cikin wannan sura, Suratu Ali Imran. Jiya mun ji gundarin baki dangane da abin da ya shafi wannan aya da Allah ya ba da umarni na kai tsaye, ya ce waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi. Namkarir aya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Sai ya ce
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Yawma tabyaddu wujuhun
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Waltakun minkum, ai an kai ƙarshe ko? Walillahi ma fi samawati.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Waltakun minkum ummatun, a samu wata ƙungiya ko ta jama'a ko wasu mutane daga cikinku su ɗaukar wa kansu aikin da'awa, yad'una ila alkhairi, suna kiran mutane zuwa ga alkhairi. A samu wasu jama'a, da'awa fardu kifaya ce.
Idan wasu sun ɗauka, sun ɗauke ma wasu. Idan wasu ba su ɗauka ba, duk mun shiga cikin laifi. Ana ganewa? Idan wasu suka ɗauka suna yi, sun ɗauke wa kansu, sun ɗauke mana. Idan suka bari muka bari, mu da su mun faɗa cikin laifi. Sai Allah ya ce waltakum minkum, wannan min at-tab'idiyya ce, wato min da take nuna ɓangare. Allah ya ce a samu wani ɓangare daga cikinku su zama ƙungiya ko jama'a ko taron wasu mutane, ya da'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, suna yawo suna umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna anil munkari, suna hana mummuna. Al'ummar da aka samu yawaitan wa'azi a cikinsu, Allah ya ce wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne za su rabauta. Muna ganewa ko? Duk yadda kake ganin Najeriya nan, duk duniya ba inda ya kai Najeriya wa'azi. Duk ƙasashen duniya, hada Saudi Arabia, ba inda ya kai Najeriya wa'azi. Yawan wa'azi lungu da saƙo, Najeriya ce ta ɗaya. Illa dai kawai da yake abin ba a yi mai tsari ba, da wanda ya iya wa'azin da ire-irenmu da ba mu iya ba, duk kowa ya shigo. Amma dai wa'azin ana yi. Yanzu wannan tafsirin da muke, kana iya zuwa ka ga ƙauyen ƙayau, amma kuma an samu wani bawan Allah ya shiga yana tafsiri. Ana gane ba? Kuma jama'a sun taru suna saurare. Don haka babu abin da ya kai alkhairi da za a yi nasara irin a rungumi aikin wa'azi. To a samu al'umma daga cikinku su ɗauki wannan aiki. Sai Allah ta'ala cewa la takunu kallazina tafarraqu, kada ku zama irin waɗanda suka rarraba, suka watse, waktalafu, suka ƙirƙiro saɓani tsakaninsu, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan gaskiya ta zo musu. Malamai ne, gaskiya ta zo, kowa ya ganta, kowa ya fahimci gaskiyan nan, amma sai a shigo da son zuciya, sai a rarraba. To waɗanda suka shigo da son rai suka rarraba bayan gaskiya ta bayyana, wa ula'ika lahum azabun azim. Allah ta'ala ya ce waɗannan suna da azaba mai girma. A yaushe za a yi musu wannan azaba? Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Wata rana da za ta zo, rana alkiyama, wasu fuskoki farare, wasu fuskoki baƙaƙe. A wannan rana wasu fuskoki za su yi fari fat, wasu fuskoki za su yi baƙi ƙirin. Kai da kaga baƙar fuska a filin alkiyama, ka sa akwai matsala. Allah ka tsare mu. Ranar da wasu fuskoki za su tashi baƙaƙe, wasu fuskoki su tashi ainihin farare. Sai Allah ta'ala ce fa ammal ladzina suwaddat wujuhuhum, kaga waɗannan waɗanda fiskokinsu suka yi baƙi, Allah zai tambaye su, a kafartum ba da imanikum, shin kafircewa kuka yi bayan da kun yadda da Allah kun yi imani, kuka dawo kuka yi ridda kuka kafirce? Wa zuqul azaba, sai Allah ce fa zuqul azaba, ku je ku ɗanɗane azaba, bima kuntum takfurun, saboda abin da kuke aikatawa na zallan kafirci. Jama'a muna ganewa? Shi yasa ridda take da hadari, mun ji da ku a karatun baya. Mutum ya musulunta, yana musulunci, daga baya kuma ya janye daga musuluncin. Allah ka tsare mu daga ridda. Wa amma allazina biyaddat wujuhuhum, Allah ta'ala ce waɗanda fiskokinsu suka yi farare, fiskar su ta fari fat, fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Waɗannan suna cikin rahamar Ubangiji, a nan za su dawwama, suna cikin rahamar Allah. To kaji Allah ya ce tilka ayatullahi, to waɗancan ayoyi fa muke karanta maka na Allah ne, maganganu ne na Ubangiji, na tuluha alaika bil haqq, muke karanta maka su karantawa da gaskiya. Wama Allahu yuridu zulman lil alamin. Ku sani Allah baya son a zalunci bayi, Allah baya son zalunci cikin talikai. Ana ganewa? Babban zalunci shine shirka. An fahimta? Yawwa, shirka, gidan bokaye, gidan 'yan bori, gidan mushrikai, masu binne bunsuru da rai, masu binne saniya da rai. Idan Allah ya taimake ku kuka samu shugaba wanda ya damu da addini, sai ce gaba ɗaya inda bokaye suke ya rufe. Ya na samu ko? Eh, ka san ai wa'azin mai mulki na kwana ɗaya ya fi wa'azin malami na shekara 1000. Sai malami ya shekara 1000 yana wa'azi a ƙiji. Rana ɗaya mai mulki ya ce kar in sake gani, kuma sai a bari.
Ko ba haka ba? An taɓa yin wani minista na Abuja, wani Modibbo, ina ga Modibbo sunan shi ko, wanda ya ce ya hana shan taba a public places. Haka ne ko? Kuma aka daina. Tun yaushe muke wa'azin shan taban? Wani ma sai ya busa mana da gangan. Ba haka ake ba? Wani ma bai fara yin aikin sai ya gan mu. Wai abin da ya ɗauka, idan an daina laifin wai an mana alfarma. A'a, idan malami ya yi maka wa'azi ka bari, ba malamin kai wa alfarma ba, ka gyara lahirarka ne. Shi malamin ya faɗa maka ne don ya samu lada. Ko ka yadda, Allah ya bashi lada, ko ma ka ƙi yadda, Allah ya bashi lada, ko ka bi abin da ya faɗa, Allah zai bashi lada, ko ka ƙi bin abin da ya faɗa dai, Allah zai me? Zai bashi lada. Shi malami ya gama nashi. Lasta alaihim bi musaitir. Allah ya ce
لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر.
Allah ya ce ba mu aika ka mai sanya idanu a kansu ba. Ba inda aka aiki mai wa'azi ya sa ido dole sai an bar laifi. Wannan shine kuskuren wasu mutane da ba su fahimci addini ba, ba su fahimci rayuwa ba. Sannan haka nan ma dai kamar zuciyarsa akwai wani haƙo, sai mutum ya ɗauka dole sai ka zo ka zagi shugabanni shine ka zama cikakken mai wa'azi. Ba haka ne ka'idar wa'azi take ba. Ana gane ba? Masu mulki a wajen wa'azi sun kasu gida biyu. Wanda ya buɗe ƙofa a zo a yi masa wa'azi, baya halatta a je a faɗa mashi a mimbari. Ai na faɗi wannan ko? Wanda kuma ya toshe ƙofa ya hana a zo a yi mashi wa'azi, to sai a zo a faɗi a ina? A mimbari. Zan iya tunawa akwai abin da ya taso wata gwamnati nan da aka taɓa yi, malamai suka yi tsaye sai da aka zaɓi wancan shugaban da ya wuce, sai ya buɗe ƙofa ana zuwa ana masa wa'azi lokaci bayan lokaci. In akwai matsala sai a je a faɗa masa. Limamai daga nan Abuja sai su delegation, sai a je a faɗa mashi abin da ba a ji daɗi ba ko ba a so, sai a je a faɗa mashi. Sai aka samu na kusa da shi, sai suka sha makance malaman. An fahimta yi? Aka hana malaman zuwa wurinsa, ba za su je su faɗa mashi ba. Yau yana mitin, gobe yana kaza, jibi yana kaza. Ka ce ai a ba mu dama muna, akwai inda za mu faɗa zai ji. Akwai magana da take bin iska, idan mun faɗa zai ji. Ai sati ɗaya da aka ba da dama aka ce kowa ya magana kan kaza, to a satin ba zuwa malaman suka yi ba, gayyata su aka yi su zo su faɗa abin da ke damunsu. Kaga ai toshe ƙofa aka yi kafin malamai suka zo ina? Suka zo mimbari. Malamai da kuke gani an san abin da ake yi. Akwai wanda ya karanta usulul abin nan shari'a da usulul da'awa, wani ya karanta usulul da'awa, me ma da'awar akai ya digirorinsa. So yana kallon ka, ya san me yake yi. Akwai inda ake faɗa wa shugaba a fito fili a yi masa taratsi, akwai kuma inda za a yi wa shugaba cikin sirri. Sannan ko abokinka ne, in ka ware mutum ka faɗa mai, ai sai ya fi yadda akan ka tozarta shi ka ci mutuncinsa. Jama'a muna ganewa? Sai ka fi samun nasara. Kuma riban mai wa'azi fa, Allah ya sa a yadda a gane a gyara, mai wa'azi ya ci riba. Idan mutum ya ɓace, wa'azinka bai mai tasiri ba ya ɓace, ai baka ci riba ba. Muna ganewa? Yanzu da za a ce ga misali waɗannan ba musulmai ba ne, kafirai ne, a yi musu wa'azi su ƙi karɓa har a yaƙi a kashe su, wallahi ba mu ci wata riba ba. Riba shine su musulunta. Ana ganewa? Shi yasa garin da aka jefi manzan Allah har jininsa ya tsilala, takalminsa ya cika da jini, mala'ika ya zo da iska ya ce kawai umarninka nake jira, yanzu yanzu nan garin ya koma labari. Annabi ya ce baya so. Mala'ika ya zo da dutse, za a yi musu juyin masa, a ɗauki dutse a ɗora a garin. Annabi ya ce baya so. Mala'ika Jibril ya ce za a yi wa garin juyin masa, a yi musu faja'alna aliyaha safilaha. Annabi ya ce duka bana so. Me kake so? Ya ce ina fatan a wannan gari na Ta'if Allah ya fitar da wasu bayin Allah a cikin 'ya'yan waɗannan mutanen masu cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jama'a mun ji tausayin manzon Allah, shi yasa Allah ya kira shi ra'ufur rahim.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Ta'ala ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa manzo ya zo muku daga cikin ku yake. Rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku shiga wahala yana wa annabi nauyi, baya wa annabi daɗi. Duk abin da zai sa ku wahala annabi baya son shi. Kullum harisun alaikum bil mu'mini, harisun kwaɗayinsa ku yi imani, ra'ufur rahim ne, mai jin kai ne, mai tausayi ne. Yanzu wannan gari na Ta'if, mutum nawa ne malami a garin? Akwai manya-manyan daktoci, akwai lakcarori, akwai limamai a garin Makka da Madina 'yan Ɗa'ifa ne. Ana ganewa? Da yanzu duk an kashe su a cikin uwayensu. Manyan malaman na masu ƙira'a, da manyan malamai masu karantarwa a jami'o'i, da manyan makarantu, da manyan masu imani, da annabi ya ba da dama da an murƙushe su gaba ɗaya, yanzu ba labarinsu. Amma mai annabi ya ce, ina fatar Allah ya fitar a cikinsu wanda za su bi Allah. Muna ganewa? Mafi yawa shugabanninmu da muke fama da su a yau, shugabanni ne na demokradiyya. Wallahi suna da uzuri guda ɗaya na rashin fahimtar musulunci. Ba su fahimci musulunci ba da yawansu. Da yawan shugabanninmu ba su fahimci girman amana ba. Don haka mutum zai ɗauki amana ya ta yin yadda ya ga dama, bai san haɗarin da ya shiga ba, kuma bai san abin da yake sa kan shi ba. Idan Allah yana son bawa da alkhairi, sai ya haɗa shi da wani malami ko wani masanin Allah ko wani wanda zai nunar da shi a kusa da shi. Jama'a muna gane wannan? Daga cikin waɗannan shugabanni da kuke gani muke musu kallon 'yan duniya ko? Akwai masu imani a ciki, ana samu ɗaya-ɗaya su taimaki musulunci ta inda baka tsammani. Akwai wanda yake yi ana sani, akwai wanda yana raba aikinsa ma da siyasa. Aikinsa daban, siyasa daban. Yana da wani aiki da yake wa Allah baya so a sani. Akwai su duk ana samu. Jama'a muna gane wannan? Shugabanninmu na siyasa abinda suke buƙata a samu malamai masu tsoron Allah a kusa da su, waɗanda za su riƙa tunatar da su. Kuma masu tunanin kullum a riƙa faɗawa shugabanni kusan wani abu. An yi gwamnatin musulunci a baya daban-daban, an zubar da jinin da yanzu ba a zubar da irinsa. Ka ɗauki lokacin Abdulmalik ɗan Marwan, lokacin da yake da ɗaya daga cikin gwamnoninsa Hajjaju ibn Yusuf Thaqafi. Gwamnati ce fa ta la ilaha illallah, kowa cikin ta musulmi, mu ne super power. Amma wallahi ko saba mai kuka ya sha zuwa ya kashe masallacin juma'a gaba ɗaya, ya ce duk a kashe su. Wannan fa a musulunci fa. Yanzu wa wani shugaban siyasa ne zai zo nan ya tsaya ya ce duk a kashe mu? Zai yiwu? To wancan a musulunci aka yi, gwamna ne daga cikin gwamnoni. Ce sarkin musulmi ya ce yana muku assalamu alaikum. Mutane kawai ba sa jin daɗin mulki su ai banza ma da shi. To sun saba da gwamnonin baya, sai ya ce wa sojoji duk su tara ƙofa, shi duk wanda ya zo a filla kanshi, yana so ta ganin kawuna a ƙasa. Gobe ana da fita yaƙi, ko tsoho ne kai sai ka fita, ko ya sa a filla kanka, ƙwace gidanka, ƙwace matarka. Barnar da ya yi ta wuce da kake tsammani a gwamnatin musulunci. Ka je ka karanta, shi yasa annabi ya ce al-khilafatu min ba'di 30 aman. Annabi ya ce kalifanci baya na shekara 30 ne, mulkin da za a yi koyi da ni, annabi ya ce shekara 30 ne. Shine mulkin Abubakar, mulkin Umar, mulkin Uthmanu da na Aliyu. Amma daga ba nan ba, annabi ya ce thumma tasiru mulkan, abin zai juye ya koma mulki. Kuma haka ya koma mulki, ya koma gado. A wancan lokacin ma hada taurithu, Muawiya ya sa ɗan shi Yazidu, ba ka kai ba, Yazidu ɗan Muawiya ɗan Abu Sufyan. Aka ce wa Abdullahi ɗan Umar, aka ce ka zo kai mubaya, ya ce a'a bani. Saba wa shugabanci, ya ce a'a, ma kunti li ubaya ali khalifataini fi anin wahid. Ya za a yi imam khalifa biyu mubaya'a? Ko dai kai ka saukan ma ɗanka mubaya'a, ko kuma kai ka bar mubaya'a da ne maka, amma bai yiwa in maka mubaya'a amma ɗanka mubaya'a. Kai ko lokacin fa akwai yan zafin kai, kowane lokaci kuma akwai yan zafin kai, ana ganewa? To amma in za ka yi zafin kanka ko za ka ɓaro abin da za ka ɓaro, ka faɗe shi akan gaskiya da adalci kuma da ilimi. Ana ganewa?
Idan ƙasa aka yi abin da ba daidai ba, ko za a cuci musulunci, ko za a cuci yankinmu, ko za a cuci al'ummarmu, ya zama wajibi ga malaman addini su fito su faɗi. Jama'a, mun gane wannan? Kamar yadda aka ga mu ma an yi mana ca, mu ma mun yi ca akan ba da dama da aka yi cewa a yi hutun Ramadana a gida, ko wasu aka samu wasu masu wauta, wawaye ne ba masu hankali ba fa, wawaye daga cikin Kirista, cewa ai ba za a yi haka ba. To yanzu muna nan muna biyo hanyoyi har majalisa sai mun je. In kai ma kana tare da mu, to ka shirya, za mu ɗauki wannan kadiya da gaske. Za mu tabbatar a Najeriya duk Ramadana ya koma hutu. Haƙƙinmu ne a matsayinmu na musulmi, kuma za mu yi ta pushing wannan abin sai mun ci nasara. Idan kai lauya ne za ka taimaki musulunci, ga lokacin da lauyancinka zai maka amfani. Ku zo mu haɗa kai. Sannan muna so a maida mana ranar Juma'a ranar hutu, mu zauna gida mu wanka, hankali kwance, mu ta zikiri. Ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasira, mu tai yadda Lahadi take hutu, Juma'a ma ta zama mai hutu ce. In ya so Asabar a je aiki, wannan ya rage naku, mu ba Yahudawa ba ne. An lura? Muna son mu musulmi a ba mu ranar Juma'a ta zama rana ce da ba aiki, mu samu dama mu zo Juma'a tun ƙarfe 10. Yawwa, tun 10 ina masallaci. Haka ya kamata a tashi kuma mu zauna masallaci mu ta zikiri. Ai abin da Kiristan suka yi na kan cewa wai za su kai gwamnonin da suka ba da hutun Ramadan kotu, ai sun tsokano abin da ake ce tsuliyar dodo. Da ba mu nemi haƙƙin mu ba, yanzu za mu nema. Ko ba haka ba? Suna da Lahadi, ka je ka ƙirga Lahadi nawa ne a shekara. Ta kai Lahadi 50 a shekara guda, 52, Lahadi 52. Amma kai fa musulmi, Juma'a sai ka je aiki da yadda duma a cikin mota, ka ruga da gudu ka dan shimfiɗa Allahu akbar. A'a, to mu ma muna so mu zauna gida tare da iyalanmu, mu je masallaci tare da matanmu. Mata ba sa zuwa masallaci? Suna zuwa. Mu ma muna so a ba mu hutun Juma'a. Da haka muna kira ga gwamnati, tun kafin mu zo ki ma ba da hutun kawai, tun kafin ma mu zo, don za mu zo, za mu je majalisar dokoki, za mu je majalisar wakilai, za mu je wajen duk wanda yake da iko za mu zauna da shi. A matsayinmu na musulmin Najeriya muna da bukatu guda biyu wanda ya zama dole a yi mana: ko dai a mai da Juma'a hutu, ko a soke Lahadi. Mu ma 'yan ƙasa ne, bal ma mu ne majority a ƙasar. Haka muke so a yi mana. Idan Ramadana ya zo, ko mai ake yi a dakata, kamar yadda ake dakatawa a Disamba, kuma a dakata a Ramadana, mu sakata, mu wala, mu ɓararraje, in ji yara. Haka za mu yi, ko ba haka ba? Yawwa jama'a, muna gane wannan? Muna buƙatar wannan. Duka kwana nawa ne aka ba yaran namu hutu? Ku zo ku yi ta surutu wai za a lalata ilimi. Wani ilimi za a lalata? Abinda za a yi wa ƙasa addu'a a ɗan huta, ai akwai wuya ne. To kaji, don haka abubuwa mu kalle su a fuskar da ya dace mu kalle su. Inda ya kamata a faɗi abin da za a faɗa, za a faɗi. An lura? Kuma shugabanni sun yi ba daidai ba, za a gaya musu gaskiya. In kuma sun yi daidai, za a yaba musu. Eh, za a yaba musu akan abin da suka yi daidai, kuma a yi kira a ce a yi koyi da su. Jama'a, muna gane wannan? Wani wai ya ce wane ne akan gwamnan Naija nan, wa mai zai sa abin nan din shi, wai a zo a ga garin baya aikin komai. Na ce kai, ni ban tambaye kai na aiki ko bai yi ba. Ni abin da yayi ya bani sha'awa, da yayi noma mai yawa, ni shine abin da ya burge ni. So da kowa ya san muna cikin yunwa, kuma ya zuba kuɗin gwamnati aka yi noma da yawa. Muna kira ga sauran gwamnoni su yi noma irin nashi, mu samu sauƙin mai abinci. Wasu na kuka an shigo da abinci za a karya arewa. Kai, in dai shigo da abinci zai sa arewa ta karye, a ta je ta karye. Mu ba mu da matsala da karyewa arewa. Mu matsalar mu shine yunwar da ke cikin mu ta dame mu. Arewa ta to dama ai ta karye tun yaushe. Jama'a, kun lura? Wannan wata mugunta ce. Mu ne muka ce an kulla boda an cuce mu, ba haka muka faɗa ba? Muka yi ta magana a mimbari. Yau an buɗe boda an ce a kawo abinci, sai ko mu ce za a karya mu. Wani mutum saboda zalunci ya je ya karɓi bashin banki biliyoyin kuɗi, ya sai wake a naira 75,000, yana jira lokaci ya yi ya narka ma waken kuɗi ya tsananta wa bayan Allah. Sai Allah ya kawo aka shigo da abinci, sai wake ya karye warwas.
Irin waɗannan mutane, yadda waken nan ya karye, Allah ka sa ya karye tare da wannan mutum. Allah ka sa waken ya karye tare da shi. Eh, saboda mugun nufi. Muna ganewa? Muna roƙon Allah ta'ala, duk wanda ya tsananta mana, Allah ya tsananta mashi. Dama annabi ya yi addu'a, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, ya Allah, duk wanda ya jagoranci wani yanki na al'umma ta, fa shakka alaihim, ya tsananta musu, annabi ya ce Allahumma fashkuk alaihi, ya Allah ka tsananta masa. Kaga shikenan, annabi ya hutashe mu. Ka sai wake 75 biyar ka tara, kana jira yayi tsada saboda kai mugu ne. Wani kuma ya narki gero da yawa, ya tara gero yana jiran azumi ya zo, ya san dai dole mu sha kunu. Sai Allah ya sa gero sai ya kari. Masara fa har 38,000 a wasu kasuwannin ƙauye. Mu muna cewa alhamdulillah. Karyewa abinci ba ƙaramin alheri ba ne. Idan ka lura bana duk da babu kuɗi amma kuka ya yi ƙaranci saboda abinci ya yi me? Ya yi sauƙi. Shi yasa ranar farko a karatun nan nace jama'a mu riƙa gode wa Allah. Masarar nan fa ta kai 130,000, ko ba haka ba? Yau ta da 38,000, 40,000, 42. Idan ba mu ce mun gode wa Allah ba, me za mu gaya wa Allah? Me za mu faɗa wa Allah? Duk da na san 'yan uwa manoma ba za ku ji daɗin abin da nake faɗi ba. Gaskiya ne, manomi ya sai taki da tsada, ya sai kaza da tsada, wani ma buhun masara ya tashi mashi a 60,000, amma yanzu ya dawo 40,000. Kaga wannan karyewa ce gare shi. A wannan gaba sai mu yi kira ga gwamnati, in dai ana so a taimaki noman ƙasan nan, a sakko da taki ƙasa, manomi ya sai taki da sauƙi, ya yi noma da sauƙi, ta yadda shi ma zai siyar a kasuwa da sauƙi. Wannan kuma gaskiya ne. Jama'a muna ganewa? Amma ba ma roƙon Allah ya ɗaga abinci sama don wani manomi ya samu. A'a, mu da ba manoman ba, mu ne majority. Ana fahimta? Yawwa, ita yunwa ba ruwanta da malintakka. An fahimta ai? Ko kwana kake gefen Qur'ani, in baka ci abinci ba yunwa tana kashe ka. Don haka magana ce ake ta Allah ya kawo abinci a ci. Jama'a mun lura? Allah ya sauko da abinci. Abinci muna roƙon Allah ya ƙara rugu-rugu da shi. Allah ya dawo da abinci ƙasa. Allah ya tausaya mana. Mun ga an fara yin ruwa. Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an. Wannan damuna da ta fara, Allah ka sa mu ga farkon ta lafiya, mu ga ƙarshen ta lafiya. Alkhairin da ke cikin ta Allah ya haɗa mu da shi. Abin da ya zo ciki na sharri Allah ya tsare mu da shi. Wannan ƙasa Allah ka zo na da mu lafiya. Halin da ake ciki na kakanika ya Allah ya kawo mafita. Waɗanda suke da mugun nufi kamar irin wannan masu sayan abinci su tara, in masu gyara ne Allah ya sa su gyara, in ba masu gyara ba ne Allah ya gaba da su. A to in ka ja haushi kawai kana ciki, ko ba ka ba? Yawwa, in dai kana ja haushi to kana ciki. Mu duk wanda zai cuce mu, ba abin da muka yi masa, muna roƙon Allah ya gaba da shi. Ba abin da ya fi daɗi irin ku zauna lafiya kuna da abin da za ku ci. Haka annabi ya faɗa. Annabi ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi inda huquta yawmihi fa ka'annama hizat lahu dunya bi azafiriha. Annabi ya ce duk wanda ya wayi gari cikin ku yana cikin aminci, akwai security, zaka iya tashi ka je masallaci sallah baka tsoron a kawo mahari, lafiya lau ka tashi cikin aminci. Zaka tafi masallacin juma'a hankalinka kwance, zaka je ofis hankalinka kwance, zaka kasuwa hankalinka kwance, aminan fi sirbihi, kana cikin aminci, inda hukuta yaumihi. Sannan mutumin yana da abincin da zai ci a ran cikinta. Duk wanda ya tashi lafiya, yanzu a azumin nan fa wasu na cikin yaƙi, su ba ta azumin suke ba, yaƙi suke ciki, wasu na wurin gudun hijira, mu kuma muna zaune lafiya ko? Ba za mu gode wa Allah ba? Za mu gode wa Allah. Don haka mu a wurinmu, kamar yadda shugaban ƙasa ya fito ya bayani cewa sun sa a kawo abinci daga waje dan abinci ya sauƙi, shugaban ƙasa muna maka addu'a Allah ya saka ma da alkhairi. Ko ba ku so Allah ya saka ma da alkhairi? So kuke kullum a ta zagin shi? A to abin da yayi na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba? Abin ƙwarai yayi, domin inda ya saba ba ƙyale shi za mu yi ba. To ko inda ya kyauta sai a masa addu'a. Wanda yake da hannu a wajen kawo abinci ya yi sauƙi, Allah ya biya shi. Tun daga shugaban ƙasa har na kusa da shi, a wannan dai harka abincin da ya sauƙi muna musu addu'a ta musamman.
Allah ya saka ma shugaban ƙasa da alkhairi, muƙarrabai da gwamnoni da waɗanda suka tsaya. Kuma wallahi akwai wanda sun raba abinci. An lura? An raba abinci. Ko da baka san mutum, kai masa adalci. Tsohon gwamnan Zamfara, wani Abdulaziz Yari, kaga wani Abdulaziz Yari, sama da tirela 400 na abinci. Allah ya biya shi, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya masa albarka. Yanzu an ce sanata ne ko wani Abdulaziz Yari, Allah ya biya shi. Kai mutum ya abun arziki, ko bai maka ba kai, in dai ka ji yawa jama'arsa sai ka ji ya burge ka, ko ba ka ba? Ko da kai baka samu ba, wanda ya samu ya dan wanka ne musulmi. To abinda shi wannan sanata Abdulaziz Yari yayi, Allah ya biya shi. Abinci yadda kake ganin, me suna abincin da muke da shi, dala. Kila da yawan ku kun ga bidiyo irin abincin da aka raba a jihar Kebbi. Ban ga jihar da aka raba abinci a ido ba dai gashi zahiri ba labari ba irin jihar Kebbi, wanda gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya raba. Allah ya biya shi, ya saka masa da alkhairi. Waɗanda suka yi da yawa sun yi ba a sani ba, Allah ya san wanda suka yi. Duk wanda ya taimaki talaka, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma ka ga yawan abinci an raba shi gashi zahiri zahiri. Har muna magana da wani bawan Allah, na ce yanzu wannan shinkafa ce har ciki ba katako ba? Ya ce ya rantse da Allah shinkafa ce ba katako ko ɗaya, tsagwaron shinkafa ce gwamna ya kawo a raba duk ƙananan hukumomi. Gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ce a tabbatar abincin nan ya kai ko'ina, al'umma ta samu sauƙi. Wannan ba shine kiran da muke yi ba kullum, a tausaya wa talaka? To ya kamata in an tausaya a ce an tausaya, kuma ai ma wanda ya tausaya addu'a. Jama'a muna gane wannan? Wanda ya tausaya ai masa addu'a. Sauran gwamnoni, to fa kar ku zama mabiyanku suna cewa wata miya sai a makwabta, ko ba haka ba? Yawwa, gwamnoni, shugabannin ƙasa, sanatoci, ku fito ku ba mutane abinci. Ɗan Najeriya yanzu ba ma wutar lantarki ya dame ba irin yunwa. Wallahi mutane sun fi damuwa da yunwa fiye da wutar lantarki. Kuma wannan da'awar da ake magana ko, wallahi da abin da Kirista ke kada mu a da'awa shine raba abinci. Su Kirista ana raba abinci, wallahi sun fi mu raba abinci a prison, sun fi mu kai abinci asibiti, sun fi mu kai abinci wuraren ƙauye, sun fi mu kai abinci. Wannan ita ce gaskiya. Kuma mu mutanen adalci ne, ko da ba ma tafiya su ai ba za mu musu ƙarya ba. Sun fi mu wallahi nesa ba ma haɗi kai. Amma fahimce ka a masallacinku ko haɗu ku da awon ma ba a fahimce ka ba. Muna gane wannan? Yawwa, a nan cikin Abuja, wani wuri da ba nesa da nan ba, aka faɗi wasu mutane cewa sun yi ridda, sun bar musulunci. Labari ya zo min, na ce to ni ba na ɗaukan jita-jita, tun da wurin a Abuja yake zan je wajen da kaina. Ina yin sallah asuba na ɗauki mutum ɗaya muka tafi a mota, muka sauka a garin. Na kira wanda ya yi magana cewa mutane sun yi ridda, na ce to zo mu je kafan mu kafarka. Ya zo muka shiga wurin. Mutanenmu ne 'yan arewa, in takaita ma Hausa Fulani, wannan 'yan bola ne, wannan 'yan gudun hijira ne, ga sunan babu wanda ke da gida gini sai dai baca. Kuma mutanenmu ne a wurin bil asharat bil mi'at, ɗaruruwan mutane. Muka fara bincike, wasu in mun je sai su yi dungu ba sa magana da mu, wasu kuma su yarda su yi magana da mu. Akwai wata baiwa Allah, Allah ya saka mata da alkhairi, ta ce tsakani ga Allah malam, mu ba mu zama kafirai ba, amma in gaya ma fi sabilillahi muna zuwa coci mu kwana. Ta kaga ta faɗi gaskiya. Mu ba mu zama kafirai ba, amma muna zuwa coci mu kwana, domin ana zuwa a yi addu'a, a yi addu'a, sai a fara raba abinci kamar ƙarfe 2 dare. To addu'a za mu yi ta yi tun dare har ƙarfe 2 dare. In an raba abinci asuba sai mu dawo gida. Ai kaga ta faɗi gaskiya ko? A nan ne na fara samun bakin zaren. Ni da kaina na je, ba wani na aika ba, ba wani na aika ba. Ta ce kaga shinkafar da ke kan wutan nan daga coci na same ta, tsakani ga Allah coci aka bamu. Bata faɗi gaskiya ba. Na ce to da waye da waye ke zuwa? Ta ce eh to dukkanmu dai muna zuwa, amma wanda suka fi zaƙewa da wance da wance da wane da wane da wane da wane. Na ce to duk yanzu a bar wannan magana, duk dai kuna musulunci? Suka ce eh. Tun da yanzu mun gano ciwo, me magani?
Mu zo mu shiga wurin mu ma ko da me aka yaudare su? Da shinkafa da sabulu da yan atamfofi. To haka muka yi ta buge-buge a garin nan. Da ƙyar na samu aka gina musu baca, ba fa gini ba, baca guda biyu, su ma ba a gama ba, ba window, ba ƙofa, ba fulo. Na ɗauko malamai biyu da mai sa ido a kansu, mutum uku na sa suka ci. Duk watan duniya yanzu sai na baraci abin da zan biya malaman na albashi. Kai ka ce musulunci ni kaɗai ne. A haka abin ya koma mana kamar ni kaɗai ne. Duk watan duniya sai na yi buge-bugen ya zan biya malaman da na kawo. Kuma muna gina islamiyyan nan aji biyu, malam, sai da ya zama ba masaka tsinke, duka sun zo sun cika wurin. Sai ya zama na muna buƙatar mu raba su ma gida huɗu. An fara karatun, matan auren suka zo, to 'ya'ya sun samu karatu, mu ina namu? Na ce a ban iya ɗaukar malamin ku, malamin yara dai na ɗauka, amma malamin ku sai na samu. Har yau ba a samu malamin nasu ba. Wannan aikin ba aiki ba ne. Wannan fa cikin Abuja kusa da mu, ba nesa ba ne da mu. Inda muke magana nan ba nesa ba ne da mu. Ya kamata mu san me muke ciki. Irin wannan kes yana da yawa, gashi nan iri-iri. To kaga wa'annan mutanen da muke zama da sun fi mu ƙwazo, ko ba haka ba? Sun fi mu ƙwazo. Mu ma riƙe mutanen mu yana nema ya gagare mu. Yanzu ana na ana karatu a dai sani na wurin, in ba wani ya mamaye ne ba ban nan, haka makarantar nan take tun da na kakkafa katako aka dan rufe, ba window, ba ƙofa, ba fulo, ba bayi. Haka zan je a nemo ƙur'anai da littafai a zo a raba masu, a samu tabarmi a shimfiɗa su ci gaba dai da karatun. A dai samu ana me ana karatun. Yanzu da ka je yawon umara duk Ramadana ka kwashi mutane a tafi umara, ba gara ka zo ka biya albashin malaman nan na shekara guda ba? Ko ba haka ba? Nawa ne albashin malaman na shekara guda? Kowa an bashi ma 100,000 ko 150,000, duk da kuɗin motar shi da yawon shi, 100,000, 150 ko 200. Nawa ne shekara? Amma wani sai kwashi jike je umara, waya je neman lada. To nan kuma wa ka ba mawa? Ba haka mutanenmu suke ba? Sai mutum ya je umara so shida so bakwai a shekara. Ba a ce umara ba kyau ba, amma akwai ayyukan da muka fi buƙata. Nawa ne zai ɗauki nauyin wannan gurin? Kuma a kusa da gurin ga riga Fulani, su ma ga kes wayanda aka ba shanu ɗaya ɗaya suka yi ridda, kowane saniya ɗaya ya yi ridda. Kwama calar da muke ciki yar kaɗan ce, wani ai kwama cala ce. Shi yasa duk wanda ya zo da sharri da ya je wajen Fulanin daji, tun da ba karatu suke ba, sai ya janye tunaninsu, sai ya ɗora su akan mummunan ɗabi'a. Ko ba haka ba? Saboda ba karantarwa, kuɗinsu na nomadic education kun cinye. Ba a ware kuɗin nomadic education ba, kun cinye. Masu wanda suna ji na wanda suka cinye kuɗin sun sa abin da nake faɗa, sun gane me nake nufi. Allah ka gyara zuciyarmu. Irin waɗannan ayyukan Allah ka sa mu ne za mu yi su. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare al'ummanmu daga sharrin yunwa. Da wannan muke jinjinawa tun lokacin Sardauna, ga gwamnati ga da'awa, ga gwamnati ga da'awa. Shi gwamnati ne, amma yanda ya cicciɗa wa Sheikh Abubakar Gumi aka yada addini a ƙasar na, abun ba kaɗan ba ne. Idan an gama harkar gwamnati, Sardauna zai zo gidan malam, shiga bata malam, ya kamata za a yi? Ce to lokacin da baka ofis, a je wuraren Taraba, a je wuraren Filato, a ci gaba da musuluntar da mutane. Ba aikin da Sardauna ya ta yi kenan ba? Sai ka je ka tadda gari sunan garin ma Sardauna. Ko ba haka ba? Mun sha zuwa da'awa, mutum ya nuna mana carbi a rataye, ya ce to tun da Sardauna ya zo musuluntar da mu dai, ni dai ina musuluncin ga kuma carbi na, amma dai to daga nan dai mu sake ganin kowa ba, saboda 'ya'yan Sardauna ba su ci gaba da aikin Sardauna ba. Kun gane karatu? So ya kamata mu farka, matasa ku tashi ku yi aiki. Allah ta'ala ya ce waltakum minkum ummatun, a samu wata al'umma a cikin ku. Abinda Allah yake faɗi a nan, muntasibatan lil qiyami bi amri llahi fi da'awa, wanda za ta ɗora wa kanta tsayuwa da aikin Allah a cikin da'awa, wal amru bil ma'rufi, umarni da kyakkyawa, wan nahyi anil munkari, da hani daga mummuna. Maza da mata kowa ya tsaya wajen da'awa.
Ana ganewa? Kowa ya ba da gudunmuwarsa, ya tsaya akan da'awa, ya yi abin da yake iyawa, a samu a cimma abin da ake so a cimmawa ainihin na nasara, a samu al'amru bil ma'ruf. Idan muka tsaya wajen da'awa da isar da addinin Allah, Allah ta'ala ce wa ula'ika humul muflihun, waɗanda suke wannan su ne za su rabauta, su ne za su samu rabo a wurin Allah ranar tashin alkiyama. To wanda suka samu wannan siffa, hum khasatu sahaba wa khasatu ruwat, su ne keɓaɓɓun sahabbai. Abu Zar al-Ghifari, Abu Zar al-Ghifari garin su 'yan fashi da makami ne. Su kawai ba ma sai sun ce ba mu ba, ko ka ba su ko su kwata. Da haka duk wanda zai bi garin su ya je kasuwanci zai tsaya ya ba su wani abu. Mugayen mutane ne. Ana nan labarin manzan Allah sai ya bayyana, ya aika wani kanin shi ya je ya zo mishi da labarin annabi. Kaninsa da ya je dan tsatsakuro tsatsakuro sai ya koma, ya ce kai labarin da ka kawo min bai gamsar da ni ba. Sai ya shirya da kansa sai ya tafi wajen annabi. Yana zuwa ya haɗu da Aliyu dan Abi Talib. Ƙarshe dai suka ƙare wajen annabi. Ya anshi addinin musulunci. Ya ce ya Rasulallah, ya naga ana musulunci na a ɓoye a ɓoye. Annabi ya ce a'a, ba yanzu ba tukun. Ce ai kawai a bari a bayyana kawai. Kawai ya tsaya daidai ɗakin Ka'aba, ya ku mushrikan Makka, ku dawo ku bi annabi Muhammadu, ku dawo ku bi musulunci. Ya kwatsa wannan magana, ha ba ai koya da ku, dukan tsiya aka yi mashi. Sai da wani ya ƙwace ya ce wannan ɗan Banu Gifar ne, idan kuka kashe musu ɗa to ba ku sake bin garin su ku je kasuwanci. Nan ne ya samu aka ƙyale shi. Ya zo aka yi jinyar shi. Annabi ya ce na faɗa maka. Ya ce ya Rasulullah, ai na isar da saƙon, ba dai na faɗa ba, dama in faɗi nake so, kuma na faɗi. Da ya zo ya koya abin da zai koya, bai bari ya zama babban malami ba, kawai ya koyi ma'anar la ilaha illallah da ɗan karatu kaɗan, kawai sai ya tafi aikin da'awa, sai ya koma garinsu. Annabi ka bani izini in je wajen mutane na in musu wa'azi. Ya ce na baka izini. Wata rana an yi hijira shekaru ana Madina, kawai sai aka ga ƙura tana tashi, sai aka yi zaton an kawo Makka garin Madina yaƙi ne. Amma da aka yi kusa sai ana jin Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga daga jin kabbara ai an san wa mutanenmu ne. Wane ne da wannan jama'a? Sai da ya zo kusa aka ce almajirin manzan Allah ne, Abu Dharr al-Ghifari. Shi kadai ya musuluntar da garinsa Banu Gifar. Duk 'yan fashin nan sun koma bayin Allah. Idan 'yan fashi na Banu Gifar sun koma bayin Allah, me zai hana bandit su koma bayin Allah in an musu da'awa? Akwai abin da zai hana? Banu Gifar sun fi wannan bandit na yau bala'i. Ka je ka bincika tarihi Banu Gifar. Ai duk abin da aka yi yau to an yi shi jiya, ba sabon abu bane. Gaba ɗaya ya musuluntar da su. Ya ce kai hada gyara ma, akwai wata ƙabila makwabciyarsu ana ce mata Aslam, gaba ɗaya musuluntar da su. Eh, ai a canja ɗabi'unsu, suna musuluncin amma kuma suna kashe mutum. Ɗan uwanka musulmi ka ɗau bindiga ka sa mai, yanzu mai rage? A suna kawai ya rage na musulunci, amma imani fa. Ko kwanan nan fa mutum uku suka ɗauko 'yan bandit ɗin nan, suka duba ɗaya aka bashi tush, wallahi kamar wasa, fasa mai kai, ina ga ya mutu, ya mutu kwanan nan. Wannan bala'in akwai buƙatar a shigo da malamai masu wa'azi, don malamai suke da ɗaƙa ta iya canja zuciya. Ana ganewa? Su shiga, a ɗauki nauyinsu su shiga su yi abin da ya kamata. Wannan Abu Zarr Gifari da kake ganinsa almajirin manzon Allah ne, kuma mun ga abin da yi, mun ga gudunmuwar da ya bayar. Shi kadai ya musuluntar da manya-manyan ƙabilu guda biyu, kuma ya tattaro su ya kawo su gaban manzon Allah. Yaya? To yanzu ga inyamurai suna ta musulunta. Eh? Inyamurai suna ta musulunta, musulunci yana ƙarfi a ƙasar inyamurai. Wace gudunmuwa muka ba su a matsayinmu na 'yan uwansu musulmi na arewa? Wace gudunmuwa muka ba inyamurai waɗanda suke musulunta? Ko ba ruwanmu da su? Mun riga su a musuluncin nan, mun fi su iya addinin nan. Ya kamata a ce mu kusanto da su kusa da mu, mu ba su duk gudunmuwa da suke buƙata.
Ana ganewa? An samu wanda suka yi ƙur'ani na yaren Ibo har ma an fassara shi. Idan ana buƙata a yi ta printing ɗin shi, a samu masu kuɗi su biya, a yi ta buga ƙur'ani na yaren Ibo, a yi ta buga ƙur'ani na yaren Ibo mai fassarar yaren Ibo. A nemi littafan musulunci da yawa a fassara su da yaren Ibo a tura masu. A gina makarantu nan, a ɗebo 'ya'yansu a koyar da su, a maida musu su ci gaba da da'awa. A ɗauki malamai daga nan a kai musu su ci gaba da da'awa. Jama'a, muna ganewa? Aikin fa sai mun tashi tsaye. Mu muna cin nasara ne idan ana wa'azi. Idan ana wa'azi muna samun nasara. Idan wa'azi ya tsaya, to mu mun samu ci baya. So don haka a samu wasu al'umma su yi tsaye a wajen wa'azi. Wanda suka samu wannan falala su ne sahabbai, domin duk wanda yake musulunci yau dalilin da'awa tawa ta sahabban manzon Allah. Annabi yana rasuwa suka watsu, kowa ya ci gaba da yada addini, yana kira zuwa ga Allah. To daga waɗannan sai almujahidin, masu jihadi, wal ulama, da malamai, waɗanda suke samun falalar da'awa daga sahabbai, sai wanda suke masu ruwaya, sai kuma mujahidai, sai malamai a cikin wannan al'umma. Dole ne abin da ake nufi a samu wata firka, a samu wata jama'a, a samu wasu mutane ba su da aiki dare da rana sai da'awa. Sai ka ji mutum yana izgili, wai malam kai baka da aiki sai wa'azi? Wato wa'azi ba aiki ba ne kenan, ko ba haka ba? Wai baka da aiki sai wa'azi? To wa'azi ba aiki ba ne? Eh, duk mai wa'azi ai yana buƙatar ilimi, haka ne? Don baka zuwa kana ba da ilimi kai baka neman shi, sai ka zama kendir, ka ba da haske ka ƙonawa, ka ƙona kanka. So dole kai karatu. Yanzu in kana da naira miliyan 100, zan iya kashe su a cikin littafi, a sayan littafi kawai ka kawo ka gani, a sayan littafin kawai, a zo a samu wani wuri a gina mana gefen masallaci don a zuba littafan da mun tashi research mu zo. Kasancewa ilimin ba karamar magana ba ce. Wannan alkur'anin tun ban ya auren fari ba, wata baiwa Allah ta kawo shi daga Saudiya. Mun gan shi ko? Wata baiwa Allah daga Saudiya ta kawo mun wannan tafsirin tun ban ya auren fari ba. Yanzu ka ce kusan shekara 25. A lokacin kaga kuɗin da aka saye shi, da aka maida su nairar Najeriya, sai ina cewa ina ma da kuɗin aka bani. Amma yanzu wallahi ina cewa gara da ba bani kuɗin ba. Ana ganewa? Yawwa. Ashe ilimin kansa bai yiwuwa sai da me? Sai da jari. Sai da jari. In na kwashe littafai na yanzu na sayar, ni ma zan dan samu na cefa ne. Akwai malaminmu Sheikh Alkasim Hotoro, matashi dan baiwa, malamin addini, wanda shi aya ne daga cikin ayoyin Allah, haka Allah ya mai kwakwalwarsa. Sheikh Alkasim Hotoro yana jihar Kano. Sheikh Alkasim Hotoro, to ni dai ban san wanda Allah ya ma arzikin littafai irin wannan bawan Allah ba, dan shi ne zai iya cire miliyan 10, miliyan 5, miliyan kaza ya sai littafi, kuma da gaske zai karanta. Shi yasa duk abin da ya taso na addini zai ce ma wuri kaza an yi abu kaza, can ma an ce, sai dai kai ta kallon shi. Yawwa, kai ka san akwai malam, akwai muna malam, a wannan malam ɗin ne na gaske. Yawwa, akwai inda haka Allah ya yi su. Yanzu wannan miliyoyin da yake kashewa a kan littafi, Sheikh Alkasim Hotoro, kai ka san abin da Bahaushe ke cewa dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, ko ba ba? Dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Sanin darajar ilimin zai bar ɗinkin riga ya sai littafi. So ita da'awa kowane gefe ana iya yinta. Zan iya tunawa muna Kaduna, muna zuwa wani wuri Katuru Road. Katuru Road. Wani lokaci rana ana buɗe maktabar nan ta Katuru Road, ni tsaye nake ina jira a buɗe, kuma sai an ce min zo ka fita za a rufe. A nan zan wuni, sai dai in fito sallah in sake koma. Idan wasu ba su sa kuɗi sun sai littafai ba, za mu karanta? Zai yiwu? Duk wanda ya ilimi a nan ya digiri ya san littafai suna taka rawa wajen me? Wajen ilimi. Shi yasa kaga Larabawan nan suke buga littafai. Yanzu idan ka tafi Saudiya akwai inda zaka shiga a ce duk littafin da kake so ka rubuta kawai a baka, suna bayarwa. Idan muka je ana samo littafi, Masu arziki sun ba da kuɗinsu an buga littafi, suna neman masu karɓar littafi. Duk wannan muna buƙatar shi a Najeriya. Ai muna da masu arziki. Yau da za ka zo ka sayi littafi na naira miliyan 100, ka ce gashi ka zube mana, mu zo mu karanta a yi da'awa, ba wai mu ka taimaka ba, a'a, ka taimaki kanka ne. Mun raba aiki ne, kai ka siyo kayan yaƙi, ni kuma na tafi yaƙin. Aikin da muka yi kenan, wanda ya siyo makami da wanda ya je mai filin yaƙi, shi ne abin da muka yi da kai. Domin aikin da'awa ni da kai ne, ba kai kaɗai ba ne za ka yi da'awa, ba ni kaɗai ba ne. Allah cewa ya a samu wata al'umma ta yi da'awa a cikinku, idan wasu sun ɗauka, sun ɗauke ma wasu. Wannan da'awa bai kamata a ce ana mana misali da Kirista akan da'awa ba, a ce Kirista sun fi mu da'awa, kuskure ne wallahi. Wai har yanzu ƙungiya ake da ita ta Fulani, Fulani da suka zama Kirista, ba Fulatani ya zama Kirista, a je a kafe mai kyamara ya ta maganganu yana zagin musulunci. To kaji, da'awa ba ƙaramin magana ba ce. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce man ra'a minkum munkara, duk wanda ya ga abin ki a cikin ku, falyughayyirhu bi yadihi, ya tashi ya hana da hannunsa. Ba wa'azi kenan ba? Duk wanda ya ga abin ki, a ce wani unguwan nan ya zo ya buɗe wurin game ko wurin sunuka, dattawa su ce ba su yadda ba. A haɗa kai, kar ka damu da an ce maka sa'idawa, dama sa'idawan ne, ai Allah ya ce man ra'a minkum, annabi ya ce man ra'a, ko ba haka ba? A to ai ka sa'ido annabi ya ce, kai wakilin annabi ne, kana aiki ne a madadin manzon Allah. In ka ga barna zaka hana. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran, wanda ya ga ana aikin barna, falyughayyirhu bi yadihi, ya sa hannunsa ya hana. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi lisanihi, ya sa harshen sa ya hana, yayi magana a bari. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi qalbihi, ya sa zuciyarsa ya hana. Zalika adaful iman. Amma wannan shine mafi raunin imani, wanda ya kyamaci abin a zuciya. Ka san wani akwai imani, kai yaran yanzu ba su da kirki, to alshirya. An lura wa yaran yanzu ba su da kirki, ala shirya. Da haka iyayenku suka yi muku, kuma da ba ku shirya ba. Faɗa suka yi da ku ai akan barna da kuke yi ai, kuma sai kun yi faɗa da yaran yau. Ana ganewa? Yawwa. Ka je taso ɗanka da asuba ya zo masallaci, kai a fuskar shi ka san ka takura mai, dai ba yadda zai yi da kai ne kawai, amma ka takura masa. Wai fa sallah ka ce tashi. Amma yau da gobe in ka ci gaba, shi zai ta da ɗansa wata rana. Ana ganewa? Abin ya zama masa mai jiki. Shi shaidan ba rago ba ne, idan baka ja ɗanka ba shaidan zai janye shi. Shaidan aiki yake tukuru, kuma shaidan ba rago ba ne. Annabi ya ce wanda ya ga barna daga cikin ku ya sa ƙarfinsa ya gyara. Idan ba ya da ƙarfin da zai sa a bari, dole ya yi magana a gyara. In ba ya da ƙarfin magana, ya ƙi abin a zuciya. Amma wannan shine ƙarshen imani. Daga nan babu wani abu na imani. Ƙarshen dai iyakacin lalacewa kenan. In ta zama lalacewa ce ba ku iya magana kan barna, sai dai ku shiru. Adhafu, mafi raunin imani. Allah ya tsare mu da adaful iman. So da haka wa'azi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce na rantse da Allah da raina ke hannunsa, la ta'murunna bil ma'rufi, ko dai ku yi ta umarni da kyakkyawan aiki, wala tanhawunna anil munkari, ku yi ta hani akan mummuna aiki. Ko dai ku tashi a yi ta wa'azi a rediyo, a yi ta wa'azi a talabishin, a yi ta wa'azi a ƙauyuka, a yi ta wa'azi a masallatai, a yi ta kira, ana shiga social media ko ina ana wa mutane wa'azi. Annabi ya ce ko ku tashi ku yi haka, aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban, ko Allah ya turo muku da wata uquba. Uquba sai aka bata a matsayin mai uquba. Mugayen shugabanni ba uquba bace? Yunwa ba uquba bace? Talauci ba uquba bace? Tsada abinci ba uquba bace? Miyagun ciwuka ba uquba bace? Mace-mace ba uquba bace? Yaƙi ba uquba bace? Annabi ya ce ko dai ku tashi ku yi wa'azi, ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani daga mummuna, ko Allah ya aiko muku da wata irin uquba a cikinku. Daga an shiga bala'i, kuma uqubar daga Allah fa, to me zai faru? Thumma tad'unahu, sai a koma roƙon Allah. Malamai ayi kunuti, gabata malam, halin da muke ciki ba za a fara kunuti ba.
Jiya da na ce ku daina kaza kun bari. Na ce ku bari kun ki bari. Yanzu bala'i ya zo ka ce a yi kunuti, wani kunuti kake so a yi? A dai bari ko da wata 2 ko 3 a sha wuya. Yawwa, a yi kunutin daga baya, bari ko a ji a jikinsa tukuna sai a yi kunutin. Malam anya ba a yi kunuti ba, an shiga wani hali fa. Ai na sani, na san an shiga. To yanzu ga kunuti za a yi, ga addu'a za a yi. Thumma tad'unahu, ku dawo ku ta roƙon Allah, a yi tahajjudi Allahumma Allahumma, a yi tarawihi Allahumma Allahumma, fala yastajibu lakum, Allah ya banza da ku ya ƙi amsawa. Annabi ya ce in dai ba ku wa'azi, in dai ba ku tunatarwa, in dai ba a ɗauki wa'azi da mahimmanci ba, ba a ɗauki karantarwa da da'awa da mahimmanci ba, ana nan Allah zai aiko muku uquba. Ku yi ta roƙon Allah, ku yi ta neman sauƙi, Allah ya ƙyale ku ya kamar baya jin ku, kuma yana jin ku. Ashe ɗaya daga cikin amfanin da'awa, malamai suka ce da'awa tana kau da bala'i. Da'awa tana kau da me? Masifa. Da'awa. Yanzu ya rage namu mu yi da'awa ko mu ƙi yin da'awa. Wannan hadisi ingantaccen hadisi ne, Imamu Tirmidhi ya ruwaci wannan hadisi da sauran malaman hadisi. An hana mu akan rabuwar kai, alfurqa, rabuwar kai, kowa ya kama wajensa, ba mai ganin wani da kima. Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, kar ku zama irin wanda suka watse suka rarrabu, waqtalafu suka saba, min ba'di ma ja'atuhum bayyinat, bayan gaskiya ta zo musu. Kar mu zama irin al'ummomin baya, babu aiki sai saɓani, ba aiki sai saɓani. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce inna ahlal kitabaini, ma'abota littafin nan guda biyu, Yahudu da Nasara, iftaraqu fi dinihim, sun rarraba cikin addinin su, ala alasnataini wa saba'ina milla. Kirista sun rabu gida 72, Yahudu sun rabu gida 72, haka suka watse saboda son zuciya. Ya ce wa sataftariqu ummati ala 73 firka. Annabi ya ce wannan al'umma tashi mai la ilaha illallahu sai ta kasu gida 73. Yanzu mun kai nawa ka sani? Nawa ka sani gai? Allah ka lissafin in baka ɓace ba. Musulmin da ka sani ƙungiya nawa ka sani a nan Najeriya kawai? Eh? Kowa ya yi shiru ko? Abin da yawa. Wai maye ya je kasuwa.